Cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi Annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da Annabi, yaya za a dawo a ce kuma da Annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi Annabi da kaciya ba. Ya ce ba a haifi Annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi Annabi bayan ya kore wa Annabi? Yau idan da sifa ce ta Annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin Annabi darajarsa ba ɗaya bane da gashin kowa. Yawun Annabi darajarsa ba ɗaya bane da yawun kowa. Kakin Annabi darajarsa ba ɗaya bane da kakin kowa. Fitsarin Annabi darajarsa ba ɗaya bane da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen Annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga Annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da Annabi ya yi? Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga Annabi. To tun da ya soka, sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin Annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin Annabi. To me ya haɗa maganan kuma da Annabi, tun da abin da ya faɗa ya ce Annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Kuma kawo ya faɗi wannan maganan. An haɗa ɗan garuwa da gwamna? A kai ne ka kaskantar da mai gidanku, tun da kace yana kyautan ₦1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba, inda cewa kai.